Dama daga cikinsa zai mayar da kai a cikin Alƙur'ani ne, zai mayar da kai cikin hadisin manzan Allah ne. Sai dai idan nazari ya karanta, wala Allah wani sai kallon maganganun iya na Shehu Ibrahim. Shi ko Shehu Ibrahim ba shi da kayan kansa da kansa, shi duk lamarinsa manzan Allah ya baiwa. Yana cewa wa habtu lahu kulli wa kulla mamalik. Ni na bar wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama dukkana da duk abin da na mallaka. Wani baiti kaji na wala haluna wala auladu wa sahabu summa ma hawa amuli mulkan wa ma kana daji. Na baiwa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ahalina, na baiwa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ‘ya'yayena, na baiwa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama almajiraina da duk abin da na mallaka, kai har ƙwarin cikin gidana da tsuntsayen cikin gidana da dabbobin cikin gidana duk na baiwa manzan Allah. Saboda haka duk kalmomin da ka ji a cikin wannan littafi na diwani yana ishara ne zuwa Alƙur'ani da hadisan manzan Allah. A wannan ƙafiya da muke cikinta ta farko a waɗannan diwanai guda shidda da ilhaƙin guda biyu suka zama diwanai guda takwas. Taisirul Wusuli sunan wannan diwani na farko, ila hadaratin rasuli, wato sauwaƙewar saduwa zuwa halarar ma'aikin Allah. Maulan Mushe Mala Atiku Sanka da ya fassara wasu baitoci daga ciki a shimfiɗarsa da ya yi kafin a shigo cikin baitocin Shehu, ya ce a cikin waɗannan diwanai na Shehu kowane diwani yana ɗaukan ma'anar zamanin da aka yi shi. Da ya ce Taisirul Wusuli ila hadratul rasuli, a lokacin da Shehu radiyallahu ta'ala anhu yake a shekarar da aka haife shi a 1900 ɗin nan, shekara 1900 daidai a miladiya, shekara ta hijira 1318 a lattifaƙin ko 1320 a lattilafin. A shekarar duniya ababen hawa da ake ziyarar manzan Allah suna da ƙaranci ko ba su fara bayyana ba, domin a shekarar da aka haife shi jirgin sama ya fara tashi. Shi yasa a wani baiti can a ƙarshe yana zamani ba'un wata na lahu lamun misali, ni zamani na nisa ya so ya cuce ni, amma ƙasƙanci ya samu nisa, aka samu jirgin sama, irin motoci da ababen hawa na zuwa dai ziyarar manzan Allah. Domin daga inda aka haifi Maulana Shehu Ibrahim zuwa Madinar manzan Allah kilomita 9,000 ake lissafawa. Saboda haka Taisirul Usuli ɗin nan ila hadaratul rasuli, sauwaƙewar saduwa zuwa halaran manzan Allah, shi wannan diwani zahiri da baɗini yake nunawa. Sauwaƙewar saduwa ta zahiri, dandanan aje ziyarar manzan Allah. Da idan mutum zai tafi aikin hajji ziyarar manzan Allah sai ya raba gado gaba ɗaya, ko mu dawo ko ba mu dawo ba. Amma sai gashi an samu jiragen sama a awa 4 sai kaga an je. Idan ma ganin rawdar annabi kake so a yanzu, kaga masallacin Annabi da abin da ake mubasharatan, duk yana hannun mutane. Zamani ba'un wata'un nalahu lamun misali, haka ya faɗa a cikin Jullu Fikiri fi Ma'ali Ahmad al-Jammin Nawali. Sannan yake nuna ma zamanin gaba ɗaya a guri ɗaya aiki, fa makani fi zamani wa zamani fi makani, a cikin Sariman Wasu Gawani. Saboda haka wannan diwani.
Da Shehu radiyallahu ta'ala ya fara kawo baiti na farko, sai ya ce abal qalbu. Akwai nazarce nazarce da yawa a cikin ma'anoni na ishara. Wani abun daman dai Allah kaɗai ya san abin da Shehul Islami ke nufi, sai shi, sai manzon Allah, sai Shehu Tijjani. Amma ko ba kuma idan ka duba abal qalb a matsayinsa na waliyi kudubi gausun zamani, sai ya fara ma da alif, ya fara ma da sunan Allah kenan. Alif shine abal qalb. Daga alif, daga Allah sai manzon Allah sai ba. Shi yasa ko a basmala ko bismillah da muke faɗa, in ka kalle ta hakikatan Allah take nuna ma da manzon Allah, domin alif ne da yake ishara da sunan Allah, sai ba da take ishara ga sunan manzon Allah, domin annabi shine na biyu. Alif abin lissafi ɗaya yake nunawa Allah kenan. In ka zo sabul jummali, alif lamba ɗaya yake ɗauka, ba'un biyu take ɗauka. Ma'ana dai daga Allah sai manzan Allah. Haka ko huruful jariya ɗin, daga alifin sai ba'un. Ba'un dai ba za ta rabu da alif ba. Shi yasa za ga an rubuta ma bismillah, ai bi bismillah ne. Ka taɓa ganin dungu, zankalelan dungu, in ba dungun bismillah ba dogo? Tun daga farkon Qur'ani har ƙarshe ba wani dungu na ba da yake zankalelan nan sai na basmala. Ai alif ne alagabar malam, ba ce a kasansa shine Muhammadu Rasulullah. Saboda haka diwani sai yake nuna ma ishara yake ma a sunan Allah da manzon Allah, shine da alif da ba. To sai ya kawo abun kuma da fi'ili madi a balqalbu. Zuciya an tara mata komai ta ƙi karɓa. An ba ta kuɗi, a'a. Mata, a'a. Gidaje, a'a. Yau wai mabiya, a'a. Komai a balkalmu zuciyar ta ƙi, illa an yakuna mutayyaman. Zuciyar nan duk abin da aka ba ta ce ba ta so, kawai ƙele ne ta yi, sai dai ta zama mutayyaman, ɗimautacciya ko bautacciya, mutayyaman. Kalbin nan da Shehu ya gaya maka, sufi ne shehu jagora a cikin sufaye, Maulana Shehu Ibrahim yana ma nuni da zuciya ake nema. Idan zuciya ta gyaru, jijjiki ya gyaru, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yake cewa: innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihatun la ya'lamuhunna kathirun minan nasi, faman ittaqa shubahati faqad istabra'a li dinihi wa irdihi, wa man waqa'a fi shubahati waqa'a fil haram, karra'i yar'a hawla al-hima yushiku an yarta'a fihi, ala wa inna fil jasad, ala wa inna likulli malikin himan, ala wa inna hima Allahi maharimuhu, ala wa inna fil jasadi mudghatan idza salaha salaha al-jasad kulluhu wa idza fasada fasada al-jasad kulluhu. Sai manzo Allah ya ce: ala wa hiya al-qalb. Mazmunin wannan hadisi, bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce halal a fili take, haram a fili take, a tsakanin haram da halal akwai al'amura masu rikitarwa, yawancin mutane ba sa gane su, ba sa sanin su. Wanda ya nisanci rikitattun al'amura ya kuɓuta da addininsa da mutuncinsa. Wanda ya afka cikin rikitattun lamura ya afka cikin haram. Maza Allah ya kawo adatu tambihi, ya ce ku saurara ku ji, kowanne mai mulki yana da doka, yana da iyaka abin da ya sa dokar Allah, abin da Allah ya haramta. Annabi ya ce ku saurara ya jama'ar duniya, a cikin jiki hakika akwai wata tsoka, idan ta gyaru dukkan jiki ya gyaru, idan ta ɓaci dukkan jiki ya ɓaci. Annabi ya ce wannan tsoka ita ce zuciya. Saboda haka zuciya ita Allah yake dubawa. Hadisi kudusi, Allah yana faɗa da harshen manzon Allah sallallahu.
Ta yi wa Allah kunci ya tabbata cikinta ko ƙasa, amma yana tabbata cikin zuciyar bawa. Fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. Saboda haka Shehu Ibrahim anan ya nuna maka babban abin da ake nema gyaran zuciya. Shi sufanci aiki ne da islamu, aiki ne da imanu, aiki ne da ihsanu, wanda daman su ne addini. Saboda haka zuciya ake nema. Ya ce abar kalbu. To tunda haka ne, zuciya ta ƙi karɓar komai, sai da ta zama kaskantacciya. Halifa garamin, wacce take ma'abociyar bege, muhayyaman bin nabi, wadda ta ɗimauta ta gigita da annabi. Nabiyu anan annabi Muhammad ake nufi. Tun daga bayyanar manzon Allah, in aka ce annabiyu, manzon Allah Muhammadu Rasulullah ake nufi. Annabi aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajihim ummahatuhum. Sai ce abitu, ina soyayya take cin kasuwa, take kunci, take toroko, take balaga? Cikin dare ne. Masoyi da masoyiya sun fi ƙonuwa cikin soyayya cikin dare. To sai ya ce to ƙauna ta ga annabi da bege cikin daren nan, lallai abitu bilailin timmi, ina kwana a cikakken dare, saharana, ina mai hana ido na bacci. Me kake? Sai ce mun shida, ina mai rerawa. Me kake rerawa? Libikirin ladhi qad taba bada'an wa makatama, dan ambatan wanda ya zama tsarkakakke tun azal zuwa abad, bada'an wa makatama, tun a lokacin jarirantaka zuwa lokacin shekara 63, gwarzantuwa kenan. Bada'an wa makatama, tun yana Makka zuwa Madina, bada'an wa makatama, duniya da lahira, Muhammadu Rasulullahi kenan. Abitu bilal tinni sarana munshidan li dhikrin ladhi, wato hadisi ne da manzo Allah yake cewa man ahabba shay'an akasar min dhikrihi, wanda ya so abu zai yawaita ambatansa. To kaga ya kawo maganar ambatan manzon Allah. Usajilu fihi alwurqa layli wajirati niyamun kal mazanidi magarama. Usajilu fihi alwurqa, a cikin wannan dare ina bayayeniyar saba baitoci da wurka, kurciyan nan, kurciya ta ganji. Wasu na kiranta kurciyar ganji, amma zahirin magana kurciyar ganji ba ita ce farar kurciya da muke faɗa ba da Hausa. Kurciyar ganji wata kurciya ce tana da yalo a jikin ƙirjinta, tana da koren gashi, tana da koren fuka-fuki, tana da yalon ƙirji. Ita ce kurciyar ganji. Ta so ce kama da wato gashin tsiriya, tsiriyan nan ita ko da ce kama da akunkuturu. To amma a gashi kurciyar ganji ta so ce kama da gashin tsiriya. Amma kurciyar da shau yake nufin alwurka, wata kurciya ce wadda take da bakin wuya, ba irin kurciyoyi na cikin gari da muke kalla ba. Ita bakin wuya ne da ita. Ita ce in ta kama kuka, ko da daddare ko da rana, ba ta bari. Kukanta yana komawa kamar haka: kurkuku, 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 haka take ta yi. Shehu Ibrahim ya je wuce wani wajin dawi, ya ga irin waɗannan kurace suna kuka, sai ce a hamamatu wajin dawi wai laki malaki faqad hittili tazkara na jil awai. Ya ke hamamatu wajin dawi, ya ke wannan kurciyar wajin dawi, wai laki, me ke gare ki ne kike irin wannan kuka? Faqad hittili tazkara na jil awai, nema kin motsa min ta maimaita ambatan ɗan atikawa na jilal awati kenan, manzon Allah. To anan sai ce usajil fihi wurqa, ina bayayeniya da wannan kurciya wacce take yin kuka, wurka laili, iya dare na gaba ɗaya, wajirati. Wannan wawul hali ne a gurin malaman nahawu. A halin makota na waliyai, niyamun, sun yi bacci, ko ko waɗanda muke tare da su a rayuwar duniya sun yi bacci, domin daman cikin dare nan ne gurin zazzaga ibada, zazzaga bege, zazzaga komai na alhairi. Ya ayyuhal muzammil qumil layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila. Wato inna nashi'atal layli hiya ashaddu wa'a. Da daddare ake kai gami wajen kasuwanci a halarar Allah. Wajirati niyamun, wato makotana Cewa sun yi bacci waje fani, amma kurmin ido na kalma zanibi, kai ka ce inda rarrai ne magaraman saboda begen manzan Allah. Kamar ka tambayi Shehu Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu, to yaya lamarin yake ya Shaykh al-Islami? Sai ya ce unazzimu durran lafazi, unazzimu, ina tsatsara durran lafazi, lu'ulu'an lafazi. Idan zan yabi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ba kowace kalma nake iya gayawa manzan Allah. Fada ce wadda babu irinta, daga fadar Allah sai fadar manzan Allah. Ita ko a fadar duniya in kana so ka samu shiga sai ka san yaran fada. Ba kowace iri kalmomi ake faɗa ba a yaren fadar duniya, ballantana fadar manzan Allah. A nan Maulana Shehu Ibrahim, jagora na yaban manzan Allah a wannan zamani na ƙarshen duniya, jagoran yaban Annabi, yana koya mana yaban Annabi. Kai mai yaban Annabi, a duk lokacin da za ka yabi Annabi da baitoci, ka tabbata me za ka gaya wa Sayyidina Rasulullah wajen ya me ka faɗa a baiti, a Alƙur'ani ka gani ko a hadisi ko a sira ko a cikin littattafan magabata karɓaɓɓu a ciki ka gani. Kar ka jawo wani abu ka ce za ka gaya wa manzon Allah dan burga kuma baka san abun ba. Kai mai yaban Annabi, da kai aiki. Jagoranka ya ce unazzimu durran lafazi, ina ƙara lu'ulu'un lafazi, lu'ulu'un lafazi fi zikir wasfihi, a cikin ambatan siffar manzon Allah. Wa ahsin bi wasfil badari durran, wa ahsin durran munazzaman. Malam ne yaban manzon Allah, ka kyautata lu'ulu abin tsarawa bi wasfil badari, idan za ka yabi, za ka siffanta wannan cikakken wata. Huwa shamsu illa annahu amma nuruhu, huwa al-ghaisu illa annahu dahar qallasa. Huwa shamsu, shi rana ce manzon Allah, illa annahu amma nuruhu, sai dai haskensa ya game duniya, babu dare a cikin ranar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Huwa al-ghaisu, shi Annabi sallallahu alaihi wasallama shine gajimare na dindindin, wato illa annahu dahara qallasa, shine kwaranyar ruwa ne har abada a cikin damunar manzon Allah. Babu watan Nuwamba, babu watan Disamba, babu watan January, babu watan February, babu March, babu April, babu watan Mayu a cikin damunar Annabi. Amma kai mutumin da kake arewacin Najeriya, inda kake kallo na yanzu a duniya kake, to mu arewacin Najeriya, Kano, Kaduna, Zamfara, Sokoto, Jigawa, Maiduguri da sauransu, idan ka zo watan 11 ruwa ya ja baya, Nuwamba, ballatana Disamba watan sanyi ne, haka January, haka February, haka March, haka April, duk ba a ruwa a cikin waɗannan watanni, sai dai nadiran a cikin watan 11. To shi ko illa annahu dahara fallasa, shi Annabi damunarsa ta turce har abada, ba ta yankewa. Saboda haka bi wasu badru durran munazzam, wato ka kyautata kai mai yaban manzan Allah. Hassanu yayi ya gama lafiya, Ka'ab bin Zuhairu yayi ya gama lafiya, Abdullahi dan Rawaha yayi ya gama lafiya, haka ma Alfazazi daga nan baya baya yayi ya gama lafiya, Yusuf Nabahani yayi ya gama lafiya, Maulan Mushe Ibrahim Iyas yayi ya gama lafiya. To kai mai yaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, idan ka zo wannan daga, kada ka ce za ka kirkiro abin da babu shi, kada garin neman gira a rasa ido. Sai ya ce kai ka kyautata lafazi abin tsarawa. Wa kake yabo? Ya ce Muhammadu Miftahul Futuhat, shine Muhammadu wanda Allah ya ambace shi sau huɗu a cikin Alkur'ani. Wa ma Muhammadun ma kana Muhammadun ala Muhammadin Muhammadun Rasulullah. Wuri huɗu Allah ya ambaci wannan sunaye masu harufa guda huɗu. Daman mimun ne da ha'un da mimun da dalun, harufa ne guda huɗu, wanda waɗannan harufa kamar yadda muke faɗa kullum.
A cikin Alƙur'anin da Allah ya ba manzan Allah. Shi Alƙur'ani tun daga farkonsa zuwa ƙarshensa yaban manzan Allah yake. Allah dai ya saka wa Maulana Shehu Ibrahim ɗin inda yake faɗa a wani baiti yana salli ala man Umaru lam yadrihi wa suwaru min nurihi wa suwaru madhul lahu min al-ali. Allah ka yi salati ga wanda Sayyidina Umaru har ya gama rayuwa bai gama gane hakikan nan manzan Allah ba. Salli ala man Umaru lam yadrihi wa suwaru min nurihi, dukkanin mazahiru daga hasken manzan Allah ne, wa suwaru dukkanin surori na Alkur'ani gaba ɗaya madahun lahu, yabo ne ga Sayyidina Rasulullah. Waye bi manzan Allah? Wanda ya san manzan Allah, wanda ya yi manzan Allah, shi ya bi manzan Allah, shine Allah. Irin su wa innaka la ala khuluqin azim, irin su alam nashraha laka sadrak, irin su wan najmi idha hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa, da dukkanin ayoyin da ba ma ka gane yaban suke ba. Shehu Ibrahim ya ce wa suwar madahun lahu min al, dukkanin surori gaba ɗaya yabo ne ga manzan Allah daga Allah. To waɗannan sunaye guda huɗu da Allah ya ambaci manzan Allah, Muhammad, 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 a cikin Alƙur'ani, shine muke gaya wa iyayenmu, malamanmu, makaranta Alƙur'ani, masu ulumul Qur'ani, wanda muke nema daga cikin taskarsu, ya zama na dukkanin wani annabi daga cikin annabawan Allah da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ambace su a cikin Alƙur'ani, kowane annabi da darajarsa da kimarsa, Allah sai da ya jefa masa harful illati. Idan ka tafi gurin malaman nahawu, akwai wasu harufa guda uku ana kiransu huruful illa. Akwai wau a ciki, akwai ya a ciki, akwai alif a ciki. Kowane annabi yana da harful illa a cikin sunansa, banda sunan Muhammadu Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah,
Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha
illallah, Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah,
Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah,
Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah,
Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah,
Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah,
Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah,
Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah,
Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah.
Wato annabawan Allah gaba ɗaya guda 25 wanda Allah ya ambace su a cikin Alƙur'ani, guda 24 gaba ɗayansu, kowannensu Allah ya jefa musu harafin illa, ko dai alif a cikin sunan, ko ya a cikin sunan, ko wau a cikin sunan. Muhammadu Rasulullahi ne kaɗai fardin jauharin lan yuqassama, shi ne kaɗai babu harafin illa a cikin sunan Muhammadu, ba wau a cikin sunan Muhammadu, ba ya a cikin sunan Muhammadu, ba alif a cikin sunan Muhammadu. Amma dukkanin sauran annabawan nan sai da Allah ya ba musu harafin illa. Ba wai dan ya illata su ba su daraja ba, a'a, haka Allah ya kaddara. Musa akwai hawau a ciki, akwai alif a ciki, wanda muke kiransa ya a. Isa akwai ya a ciki, akwai alif a ciki da muke kira ya a. Haka Dawudu, haka Shu'aibu, haka Yaqubu, haka Ibrahimu, haka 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 dukka, amma banda Muhammadu Rasulullah. Shi Ibrahim ya ce Muhammadu miftahul futuhat, shine annabi Muhammadu mabudin dukkanin buɗe buɗe, shine alfatihu lima ugule, alfatihu lima ugule, wato zai koma ma kuntu kanzan. Shi Allah taska ne wanda ba a santa ba, da ya so a santa ta hasken annabi aka san halitta. Da ba dan manzan Allah ba da ba kowa. Shi sa wani guri zaka ji Shehu Ibrahim yana laqad abadal maula wa ma samma abidu. Shi manzan Allah ya bauta wa Allah a lokacin, a yayin da ba wani mai bauta siwahu in ba manzan Allah ba. Wani gurin ka je yana cewa walahu umrun tawilun qabla taqdiru zamani.
Manzon Allah yana da tsawon rayuwa mai yawa kafin kaddara zamani. To Muhammadu Muftahul Futuhat, sayyidi shugabana, wa khatim silkin rusuli, shine cikamakin zirin manzanni. Tilkar rusul faddalna ba'dahum ala ba'd minhum man kallama Allah. Waɗannan ma'aika manzanni gaba ɗaya annabi ne ya cika su, shine ma kana Muhammadu aba ahadin min rijalikum walakin rasulullah khataman nabiyina. Cikamakin annabawa ne, daga shi aka rufe ƙofa. Khataman, an rufe ƙofa daga shi, amma kuma muqaddaman, shine a gaba. Shi da shi aka rufe ƙofa, amma shine a gaba, shine farkon, kuma shi ya zo a ƙarshen su. Fa diddin bididdin hayyar alqalba wal lubbaki. Duk wanda kan ji an ce shine a gaba a lissafi, to ba shine a baya ba. Duk wanda kuma yake a baya ba shine a gaba ba. To annabi shine farko kuma shine ƙarshe, shine Muhammadul Awwal, Muhammadul Akhir, Rasulullahi kenan, khataman muqaddam. Bihi nala kullul anbiya'i manalahum, bihi zinatul hadarat wa kir wa azima. Bihi, da sayyidina Rasulullahi ne, nala kullul anbiya'i, kullul anbiya'i, duk annabawa, nala, kowannen su ifradi ya samu, manalahum, abin da ya same su, bihi zinatul hadaratu, da shine hadaratu suka yi kawa. Hadara wata daga wato hahutu, lahutu, jabarutu, malakutu kenan. Hadara ilahiyya, muhammadiyya, ahmadiyya, ibrahimiyya. Bihi zinatul hadarat wa kir. Malan, ka girmama annabi a zuci. Duk inda ka shiga baka tunanin kowa, baka tunanin komai sai manzon Allah. Wa azima, ka girmama annabi. Rasulun min al-maula, shi ma'aiki ne daga Allah. Wa Adamu lam yakun, a yayin da annabi Adamu babu shi. Wato hakika annabi sallallahu alaihi wasallama ya riga annabi Adamu a hakika, amma gashi kuma shi ne dan Adamu. Ko Adamu lam yakun wa yabqa rasulan, kuma zai dawwama shi annabi sallallahu alaihi wasallama da'iman titir wa mu'azzaman, abin girmamawa. Kana so in gaya maka fa nash'atuhu, tasowar annabi sallallahu alaihi wasallama, farkon halittar annabi, kanziyatul haqqi, taska ce ta Allah, wahdahu, shi kadai. Wato daga Allah sai annabi, kamar yadda wato muke magana, kanziyatul haqqi wahdahu. Lidhaka atana, saboda haka ne annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo mana qasiman, mai rarrabawa, halin kasancewarsa mai rarrabawa, wa muqassiman, kuma mai rarrabawa ɗai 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 ɗai, kowa ya samu rabansa. Alayhi salatullahi thumma salamuhu salatan turayina ila dhikri wal hubbi.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب.
Alayhi salatullahi thumma salamuhu salatan turayina ila dhikri wal hubbi.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب.
Mawahib rabbul arsh, baya bayan ubangijin al'arshi, domin ita mauhiba daga alwahabu, sunan nan na alwahabu da shi Allah ya bada komai. Baya bayan Allah gaba ɗayan baya bayan Allah, waɗanne irin baya baya ubangiji ya baiwa halitta? Rabbul arshi ɗaha Muhammadu. In ka samu manzo Allah, ka samu komai. Bayan kasarar aqwamu uku sarahun bihi, haka shawai yake faɗa. Idan mutane sun fi ni kuɗi, sun fi ni gidaje, sun fi ni motoci, sun fi ni kamfaninnika, zan fi su da annabi Muhammadu. Bayan kasarar aqwam uku sarahun bihi fa bai i wa infaqi lahu ra'su wa ribu. Wato saye da sayarwa ta da ciyarwa ta a cikin lamarin manzon Allah yake. Lahu ra'su wa ribu, da riba ta da uwar kuɗi na duka a cikin lamarin manzon Allah. Mawahib rabbul arshi daha Muhammadu wa rahmatuhu, wannan annabi shine rahamar Allah. Wa hawar rahimu, kai annabi Muhammadu ne rahimu. Ka san dai sunan Allah bismillahir rahmanir rahim, to ya ba da sunan ga manzon Allah, shine ar-rahim. Manzon Allah shine ra'uf.
Manzan Allah, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Shi manzan Allah arrahimu ne. Fa akrima, malan ka girmama manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Bashirun nadhirun mursilun wa hawa kasimun jawadun karimun basidul kasbi mun'ima. Bashirun, shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine mai bushara, bashiran wa nazira kenan Rasulullah. Nadirun, mai gargaɗi ne, muqsidun, manzo Allah mai adalci ne. Wa hawa kasimun, na gaya maka shine mai rabawa. Allahu huwal mudi wa ana al-qasim. Allah shine yake bayarwa, amma mai rarrabawa shine Sayyidina Rasulullah. Qasimun jawadun, Annabi sallallahu alaihi wasallama mai kyauta ne. Wa salli ya rabbana wa salliman ala mudil adaya bi munahu wa israhu, mai ba da kyauta ne dama da hauna manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Jawadun basidul kaffi, Annabi sallallahu alaihi wasallama mai buɗaɗɗen tafin hannu ne. Mun'iman, mai ni'imta halitta ne. Mukaffan aminun, mai bibiyar bayan annabawa ne, kuma wanda annabawa suke bin bayansa ne. Aminun, amintaccen Allah ne. Wa hawa fir rusuli mujtaban, shi abun zabi ne a cikin ma'aika. Habibu ilahil arshi, wato masoyin ubangijin al'arshi ne, shine Muhammadul Habib. Habibun nan da matsayinsa ya fi kalilu, matsayinsa ya fi kalimu, matsayinsa ya fi ruhu. Duk da yake dai ar-ruhul haqiqi shine Muhammadu Rasulullah. Haƙƙin Khalilullah Annabi Ibrahim, sai dai kajina wallazi atmau ay yaghfira li khati'ati, Allah nan da nake sa rai ya yafe tarko aula, sa rai nake yi, inji Annabi Ibrahim. Shi kuma zala ta kai inna fatahna laka fatahan mubina liyaghfira laka Allah ma taqaddama. Kawai lamun takalili ne saboda Allah ya shafe ya gafarta abinda ya gabatar in kai da abinda ka jirkinta, liyaghfira laka Allah. Wannan haƙƙin Habibullahi ne. Annabi Musa kalimullah, sai dai maji yana cewa rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani. Shi ko Muhammadu Habibullah, sai dai kaji alam na sharaha laka sadrak, ai mun gama ya Rasulullah. To haka Allah ya zaɓi sayyidul wujud habibu ilahi al'arshi bada'an wa makatama, farko da cikawa. Wa abayadu, Annabi sallallahu alaihi wasallama farin balarabe ne, musharrafin bil humra, kamar yanda Abi Talib ya yabi Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wa abayadu yustas qargamamu bi wajhihi thimalul yatama ismatun lil aramili. Wannan baiti ne na Abi Talib da ya yabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shehu Ibrahim yake ishara, yake iktibasi, yake neman albarka da baitin Abi Talib. Wa abayadu, manzon Allah farin balarabe ne, yustas kalgamamu, ana shayar da gajimare bi wajen hir albarkar fuskar manzon Allah. Bihi nara lailul jahali, da manzon Allah ne daren jahilci yayi fari yayi tas, iz kana musliman, da ku mai duhu ne. Wani baiti can cikin diwani na huɗu yana ba da wa biqaqul ardi zulmun wa zulmatun fa sharakatil arja bi dalati ahmadi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana a lokacin sasannin kasa suna duhu, suna zalunci. Fa sharakatil arja, sai kasa sasanni suka ɗau haske, bi dalati ahmadi, da kullowar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Qulubu jami'il khalqi ahya bi nurihi, dukkanin zukatan halittu a haya, Annabi ya raya zukatan halittu, shine a haya qulubu jami'il khalqi. Manzo Allah ya raya zukatan halittu bi nurihi, da hasken manzon Allah. Wa alsunahum ahaya, manzon Allah ya raya harasan halittu, fazakka, ya tsarkake su, wa allama. Huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Kaga wa alsunahum ahaya kenan, fazakka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsarkake su, wa yuzakkihim wa allama, kuma ya sanar da su ilimai. Wato huwa alladhi ba'atha fil ummiyina, kamar yadda muka faɗa. Shehu Ibrahim Ya ce wallahi la tulfi li Ahmad thaniya, na rantse da Allah, billahi allazi la ilaha illa huwa, la tulfi thaniyan li Ahmad, ba za ka taɓa samun nabiyin manzon Allah ba. Wallahi la tulfi li Ahmad thaniyan, fa Ahmadu fardun jawharun lan yuqassama. Wallahi na rantse da Allah, la tulfi thaniyan li Ahmad, ba za ka samu nabiyin Annabi Muhammadu ba. Fa Ahmadu, ina gaya maka, Annabi Muhammadu bushira Isa mai suna Ahmadu ɗin nan, fardun, shi kaɗai ne Rasulullah, ba shi da wa, ba shi da ƙane, ba shi da ya, ba shi da ƙanwa, ba shi da shaƙiƙi, ba shi da la'abbi, ba shi da lu'ummi. Muhammadu Rasulullah fardun jauharun lan yuqassama, shi kaɗai ne, wato lu'ulu anya ce wadda lan yuqassama, har abada ba za a iya raba ta ba. Saboda haka alaihi salatullahi summa salamuhu, tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga manzon Allah, ma'ala ali, tare da alayen Annabi, wasahabil kirami, da sahabban manzon Allah masu girma, zawin lama, ma'abota ci gaba. Yan uwa, a nan za mu takaita saboda yanayi na lokaci, kamar yadda alkawari ne ba za mu iya tsallaka ƙarfe 10 ba insha Allah. Muna matuƙar farin ciki ga dukkanin mahadarta waɗanda suka halarci wannan taro na maulidin manzon Allah a wannan halka ta Malam Salisu Baba. Kuma muna cikin gabatarwa ga Shehu Bashir Malam ya Yusuf Gama Fulani ya samu zuwa. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya maimaita mana. Shi wanda ya haɗa wannan taro, Malam Salisu, akwai waƙiya da ta abu gare shi, Allah ya mayar masa da alkhairai, Allah ya mayar masa da alkhairai, Allah ya mayar masa da alkhairan alkhairai. Hurmat sayyidina Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.